Wato wanda ya ci ko ya sha nasiyan akan mantuwa, an gane. To wannan cin da ya yi da ya sha akan mantuwa, azumin shi na nan lafiya lau. In dai akan mantuwa ne ya ci, to azumin shi na nan lafiya lau. A inda azumin shi zai zama ya samu matsala da shi a lokacin da ya tuna kuma babu wani uzuri, sai ya ci gaba da ci, to azumin ya ɓaci. Yawwa, ya ɓaci. Inda gangan ne ba tare da wani uzuri ba, farko mancewa ya ci ko ya sha, to bayan ya tuna, to azumin shi na nan lafiya lau. To da ya tuna kuma, maimakon ya bari da gangan sai ya ci gaba da ci, to azumin ya ɓaci, sai ya yi kafara. Idan kuma akan mantuwa ne ya ci ko ya sha, sai ya tuna, amma bisa ga tsammanin shi azumin shi ya ɓaci, sai ya ci gaba da cin abin shi. Tsammanin da yake yi azumin shi ya ɓaci, sai ya ci gaba da cin abinci, to azumin shi ya ɓaci a kai, zai rama. Amma a mazhabar Malikiya, wanda ya mance ya ci ko ya sha in azumin farilla ne, a mazhabar Malikiya kuma su ba duka ɗin ba daga cikin magabatan malaman mazhaba suka ce to azumin shi ya ɓaci, zai rama bayan Ramadan. Amma idan na nafila ne, suka ce sai ya kame ya ci gaba da azumin, azumin na nan lafiya lau. Wannan shi ne hadisai sun gabata. Manzo Allah ce wanda ya mance ya ci ko ya sha bisa mantuwa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, sai ya ci gaba da azumin shi. Hadisi ya zo ƙarara, wanda ya mance ya ci ko ya sha a cikin watan Ramadan, kaga azumin farilla kenan. To Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, ya ci gaba da azumin shi, azumin sana na lafiya lau. Wannan shi ne insha Allah. Na'am.